Duk sharri, duk ƙarya, duk makirci, Allah ya karya. Sun ƙulla, Allah ya warware. Ana karantar da tauhidi sai su ce an zagi manzon Allah, ku ji sharri. Kuma wasu suka rasa abin da za su dinga wasa da shi wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai duk wanda ya gagare su ta fuskar hujja da dalili, sun san dai wutsiyar raƙumi ko ba gaba tana nesa da ƙasa, duk wanda suka hango ya zame musu wutsiyar raƙumi, to shikenan wai sharrin da za a yi masa sai a ce ya zagi manzon Allah, kai jama'a a tashi, inna lillahi. Ya ba ta muna fahimta. Shikenan sai a taro kuma wai an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ƴan wiwi ne suka gano. Ku duba ga abin mamaki, wai ƴan daba masu kwana kwararo, wai su suka fara ganowa an zagi manzon Allah. Wai duk malaman gari, gari fa cike da malamai shekara 60 80 ana karatu, wai da malamai da mutanen kirki duk ba wanda ya gano an zagi manzon Allah. Ina fata muna fahimta, ba ga abin da aka yi a Kano ba. Wasu yara da jesi daga filin bal, wasu suka tafi suka taru gwamna, suka ce suna kishin manzon Allah, an zagi manzon Allah. Jama'a ba ku samu wannan labarin ba ne, na ga kuna Zazzau ba ruwanku, ba ku samu labari ba. Aka fito aka ce wai an zagi, a'a me ya faru, ina abin yake? Sai aka ce to ku zo mana ku da kuka kawo ƙara. Da aka ce aje a rubuto, sai manyan suka fito suka fara turo yaran tukunna. Da aka ce aje a rubuto, sai manyan suka bayyana, suka zo suka kawo takarda. Aka ce to a zo a zauna da ku. Duk suka ce suna da mutum 500, amma ba wanda ya zo, ba wanda ya zo. Kwamitin da gwamnati ta naɗa a ƙarshe dai wannan kwamiti shi ya kira wannan malamin ya ce to malam an ce wai magana kaza da ka faɗa zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to bismillahi, ga littattafan yan ɗariƙa bari fara nuna muku maganar da na faɗa ma tana ciki, su ma sun rubuta. To kaga wannan wani irin abu ne, abun kunya, abun takaici. Ku dinga wasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna wasa yanzu saboda Allah, ko ina gaba da kai, in ba na raina ko ina wasa da sunan manzon Allah ba, ya za in yi dan ina gaba da kai in ma sharri, wai ka zagi manzon Allah? Wannan baya nuna rashin nauyin manzon Allah a wajena. Jama'a kun fahimci wannan kuwa? Kun gane wannan? Yanzu idan kawai duk gabar da take tsakanina da kai, duk irin faɗan da nake da kai, in na rasa wai sharrin da zan maka, wai sai in ɗauko in ce manzan wai ya zagi manzan Allah, wai dan ina gaba da kai. Wannan me ya nuna? Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana da nauyi kuwa a zuciyata kuwa? Kai, da manzan Allah ba abun wasa ba ne a wajena, da ba zan yi amfani da shi dan ina gaba da kai ba. Ina ba da muna fahimta. Na dai yi amfani da wasu abubuwan, amma sauran duk wani sharri dai in ce ba wahabiye ne, in ce wane ne, in ce kaza. Amma ya za ku dinga yi abin nan? Kun yi kun maimaita yan ɗariƙa, kun yi abin kunyan nan kun maimaita, an ga wallanku, kun sake dawowa kuna ta maimaita abu guda ɗaya. Jama'a, wata 'yar gaba da ta rage mana ita ce kawai nake ganin zan faɗa. Ga malamai nan suka ɗauki kujerar tasu suka bani, ba dan ni malami ba ne, ni ɗalibi ne gare su ƙarami. To amma zan ƙarasa wata gaba da na ɗan fara jiya, shine in kuka lura duk lokacin da muka sako su a kwana muna bayanin irin miyagun aƙidunsu, muna ɗaga littattafansu muna cewa ga littafin shehuwa ne, sai mu ce a buɗe shafi na kaza ga abin da ya ce. To ungumi ya karyo musu, suka rasa yadda za su yi, sai su ce to kuma ai Ibnu Taymiyya ya ce aure kaza. Kaga tun daga nan ma kafin ma mu ba da amsa, wannan ai abun kunya ne, abun kunya ne jama'a. A ci kume ka dai a ce ma ɓarawo, ka ce to wannan ma haka, shi ma fa har da shi. To yanzu da Allah ka tabbatar da taka satar ko bata tabbata ba? A tabbata. Wanda ka ci kuma in muka ƙwace shi, kai kaga kai taka satar ta riga ta tabbata, ko baka ba? Ana ce ma ɓarawo, ai kare kanka zaka fara yi. Aka ce a ƙarya ne, ni ban ɗauki kayan kowa ba, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Bara zari dai ya ce ai caje, ka ce ai caje in ka take gaskiya kenan, ko ka ce.
Ce kai baka taɓa kayan kowa ba, amma wai ana ce ma ɓarawo sai ka kamo wani ka ce hadda wannan. Abin da kai ka tabbatar da cewa kai ta taka an gama, amma wanda ka shaƙo ɗin in shi ya ce baban da shi, shi fa ya kare kansa. Amma kai fa yanzu fa ka riga fa wuya igiya fa ta tabbata wuyanka, dan ga bakinka ka tabbatar cewa ta tabbata. Sai su ɗauko su ce to Ibnu Taymiyya ma, kun ga Ibnu Taymiyya ma ya ce Allah jiki ne. Ibnu Taymiyya ina wurin? Ku zo ku karanta, zo ku karanta. Ga littattafan Ibnu Taymiyya nan a ko'ina an buga su yau sama da shekara an tafi 800 da ya bar duniya fa kenan, tunda aka buɗe ƙasa aka sa gawarsa aka rufe, magana shekara 800 ake yi. Ga littattafansa nan an buga, an buga, an buga, ba inda zaka leƙa duniya babu su, sun shiga ko ina, Allah ya watsa su. Dama Allah shi ke shigar da da'awa. An yi faɗa da shi, an kulle shi, an ɗaure, an mai sharri, an mai kage. Shi ma an taɓa ce masa ya zagi manzon Allah ɗin nan ba. Ina ba da fahimta, wato maimaitawa kawai suke yi, kawai maimaitawa suke yi, duk abin da suke maimai suke. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Shine Allah ya ce atawasau bih bal hum qaumun taghun. Kai ka ce in ko waɗannan suka zo mutuwa sai su ce wa na bayan su, to su in suka zo suka ce ku kaɗaita Allah ku yi musu sharri, sai su yi gaba. Kai ka ce wasiya aka ba su. Domin me yasa aka ce kai ka ce wasiya? Wato maganar iri ɗaya, iri ɗaya, abin da waɗancan suka faɗa shi waɗannan suka maimaita. Abin mamaki, idan suka ce Ibnu Taymiyya ya ce Allah jiki ne, in dai a rubuce suke magana, to wallahi littattafai ne da wasu miyagun malamai 'yan bid'a marasa tsoron Allah suke rubutawa na ƙarya, su ɗauka su ta rubuta ƙarya haka kawai. Yanzu alal misali, wannan littafin na Abdullah Harari da ya wallafa shi ya ce al-maqalatu sunniya ko al-maqalatu saniyya fi kashfi dalalati Ahmad ibn Taymiyyah. Ku duba ku ga girman littafin, kun gan shi. Gashi nan Darul Fikr suka buga. Wannan Abdullah Harari din su ne suke da wata aƙida a arewacin ƙasar Habasha, Ethiopia a yau da ake cewa Ethiopia. A arewacin ƙasar suna da wata aƙida ana ce musu Ahbash. Suna cewa Ƙur'ani abin halitta ne. Suna cewa Alƙur'anu makhluq. Duk abin da ka sani akan mutakallimin to kawai mutakallimina ne. Mutakallimin ne, mu'tazila ne da jahmiya. To sai wannan idin ba asa ashqaha din na cikin su shine Abdullah Harari, sai je ɗau alƙalami ya ce bari ya yi musu maganin Ibn Taymiyyah ɗin nan. To kuma in za ka yi maganin Ibn Taymiyyah da ƙarya da sharri, sharri ka ɗauka kai ta faɗin maganganu kuma babu su a littafinsa. Yanzu ku duba ku gani, bari ba ku misali. Da ya zo al-maqalatu thalitha, al-maqalatu thalitha, shafi na 92, bari ku ga mecece al-maqalatu thalitha. Haka yi littafin nasa maqalat, al-maqalatu al-ula 92. Alal misali, yawwa gashi ya ce al-maqalatu thalitha qawluhu bil jismiyya, wa Ibn Taymiyyah ya ce Allah jiki ne. Sai ya ce amma qawluhu bil jismiyya fi haqqi Allah ta'ala faqad dhakara dhalika fi kitabihi sharh hadith an-nuzul wa nassuhu, wa amma ash-shar'u fa ma'lumun annahu lam yunqal an ahadin min al-anbiya'i wala as-sahabati wala at-tabi'in wala salaf al-ummah anna Allah jism aw anna Allah laysa bijism, bal an-nafi wal ithbatu bid'atun fi ash-shar'. Wai saboda rashin tsoron Allah, wai iya wannan maganar ta Ibn Taymiyyah, wai ma'anarta wai Ibn Taymiyyah ya ce Allah jiki ne. Ku duba ga maganar. In suka iya gutsuro wata magana to zaka ga magana ce da hujjatun alaihim wa hujjatun li Ibn Taymiyyah. Magana ce dan ka kalle ta zaka ga a'a, Akramaka Allah, kana gani tare da ni? Wai wa amma shar'u, Ibnu Taymiyya ya ce amma kaga shari'a fa ma'lumun, abu ne sananne, annahu lam yunqal. Ibnu Taymiyya ya ce ba a ciro ba, ba a rawaito ba, an ahadin, daga wani, min al-anbiya'i, cikin annabawa, wala sahabati, ko sahabbai, wala tabi'ina, ko tabi'ai, wala salaful ummati, ko magabata na cikin wannan al'umma, annallaha jismun, ba a rawaito wani ya taba cewa Allah jiki ba ne, au annallaha laysa bijismin, ba a rawaito wani ya taba cewa Allah ba jiki ba ne. Sai ce balin nafiyu, kaga in za a kore wa Allah wani abu, wal isbatu, ko a siffanta Allah da wani abu wanda babu shi a Qur'ani da hadisi, bid'atun, wannan bid'a ce fi shar'i, wannan bid'a ce a addini. Maganar Ibn Taymiyyah daga nan har a tashi alkiyama daidai ne, ba wanda ya isa ya soki wannan maganar. Wato abin da Ibn Taymiyyah yake magana shine duk abin da Allah bai siffanta wa kansa ba, Allah bai kore wa kansa ba, kai ka zo ka tabbatar wa Allah wannan abin ko ka kore wa Allah wannan abin, ka yi aikin da baka da dalili a kansa. Saboda girman Allah ya wuce ka siffanta shi sai da abin da ya siffanta kansa. Doka ce. Kar ku ɗauka korewa shi ba siffantawa ba ce, korewa ma siffantawa. Annafi wasfun. Kun gane jama'a? Yanzu ko cewa ne na fita nan sai na ce na ga wani mutum ya wuce ba takalmi, wannan ba takalmi na siffanta shi ko ban siffanta shi ba? Siffanta shi.
Lam yalid wa lam yulad.
Kamar yadda Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, siffar Allah ce ko ba siffar Allah ba ce? To da haka da tabbatarwa da qul huwallahu ahad da lam yalid wa lam yulad da annafiyu kenan da al-isbatu da korewa da tabbatarwa duka sai ka jawo aya. Kowa ya tsaya maka in ka korewa Allah wani abu ko ka tabbatar masa da wani abu sai ka nuna wurin a Qur'ani ko a hadisi. Da haka wannan ƙazanta da jagwalgwalo na 'yan bid'a da suke yi a sunayen Allah, su zo su yi ta kore abubuwan da suka ga dama. Ina ba da muna fahimta, waɗanda ba kamala ba ne, ba siffa bace ta girma, su zo su yi ta korewa suna jingina wa Allah. Ibn Taymiyyah ce musu ku daina. Ina ba da muna fahimta. Yanzu bari in baka misali. Yanzu idan abin nan, ina masu irin masu yaban mutane ɗin nan, maroƙa.
Na roƙa ta kira.
Yawwa, idan maroƙi ya je gaban sarki, maroƙi ya je gaban sarki zai yabi sarki, sai ya ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe, kowa ya sani a garin nan yallaɓai kai ba ɓarawo ba ne. Ya ce yallaɓai kowa ya sani kai a garin nan kai ba azzalimi ba ne. Yallaɓai kowa ya sani a garin nan kai ba mashayin giya ba ne. Yallaɓai kowa ya sani a garin nan kai ba baduku ba ne. A'a.
Ba rami.
Na'am.
Ba rami ne, kawo rami.
Saboda Allah kuna ganin zai fito lafiya ko mutumin nan? Yallaɓai ba zai sa kalmashe shi ba? Saboda waɗannan abubuwan da yake ta faɗa, waɗannan abubuwan da yake ta korewa, annafiyu ala wajhi tafsili, kore uyub ta hanyar fassala su da ambatansu, annafiyul mufassal laysa madhan, innama yakunu an-nafyu madhan idza kana mujmalan. Amma ya daga hannu ya ce yalla bai baya kai a garin nan, me yiwa a bashi wata kyauta ma ko? Kawai in yayi fada a dunkule. To shi yasa kawai sai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Kawai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Amma siffofi na yabo su kuma su ne ake ambatan su dalla dalla. As-sami'u, al-alimu, al-aliyu, al-khabiru, al-azizu, al-hayyu, al-qayyumu. Siffofi na yabo su ne ake faɗin su dalla dalla, daki daki. Amma siffofi na tawaya, siffofi na naƙasu, su me a dunkule Allah ya kore su kawai cewa ya laisa ka mislihi shay'un, laisa ka mislihi shay'un. Amma sun zo suna cewa wai Allah ba jiki ba, ba tsoka ba, ba kashi ba. Me wace irin magana ce wannan? A ina aya ta zo ko a hadisi? A ina? A ina? Wannan ai rashin sanin girman Allah ne. Ai in za a korewa Allah ta waya, ai a dunkule ne Allah yake korewa kansa. Laisa ka mislihi shay'un. Shikenan magana ta kare. Babu ya Allah, babu kamar Allah. An gama ko ba gama ba? Shi ne Ibnu Taymiya ya ce musu wani abu da kuke zuwa kuna yi, Allah ba jiki ba ne, ba ɓargo ba, ba kashi ba, ba jini ba, ba tsoka ba. Me haka?
Ce irin banzar magana ce wannan. A ina ku samu wannan aya ko a hadisi? In kaga an korewa Allah wani abu a keɓance, to wasu miyagun 'yan bid'a ne ko wasu mushrikai ne suka faɗi wannan magana suka jingina wa Allah, sai aka kore a matsayin raddi. Kama wala qad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub, fa nafyu al-lughub li ithbati kamali qudrati. Ka nafyu al-walad da aka ce mattakhadha Allahu min waladin, ay raddan ala man nasaba al-walada ila Allah, raddi ga wanda suka jingina wa Allah da. In kaga an ji an kore wa Allah wata tawaya a keɓance, to a fi maƙamin raddi ne, ana raddi ne, a zubin tafiyar raddi ne. Ana raddi ga Kiristoci sai a ce ƙarya kuke, Allah bai da ɗa. Amma ba haka kawai aka ƙirƙiro maganar a matsayin yabo ga Allah a ce Allah ba ka da ɗa, ba ka da mata, ba ka. Ina ba da muna fahimta. To shine fa abin da Ibn Taymiyyah yake musu magana anan. Amma wai saboda sharri, wai Ibn Taymiyyah wai ya ce wai Allah, to yanzu saboda Allah anan da za a yi wa Ibn Taymiyyah adalci, da me za a ce? Da sai a ce Ibn Taymiyyah ya hana a ce Allah jiki ne ko Allah ba jiki bane, ko ba haka ba? Gashi tunda ya ce anna Allah jismun aw anna Allah laysa bijismin, yace da a ce Allah jiki ne da a ce Allah ba jiki bane, yace duka babu dalili, kada a faɗa. Ina ba muna fahimta. Saboda ba a siffanta Allah da wani abu ko a korewa Allah wani abu sai abin da Allah da manzansa suka faɗa.